Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansu na farko cikin wannan tasha, yana da mahimmanci su yi subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sanarwar sababbin videos da zarar an ɗora. A yau in Allah ya yarda, cikin yardar Ubangiji, za mu kawo muku bayani ne akan yadda mutum zai yi converting ɗin small asset to BNB. Ma'ana, abin da ake nufi a nan shine akwai lokutan da mutum idan ya sai da coins ko kuma tokens, to ba sa siyuwa gaba ɗaya 100%. Dole sai kaga cewa ɗan wani abu kaɗan ya rage a ciki. To shi kuma wannan abin da ya rage ɗin babu dama ka sai da shi ko kuma ka tura shi. To Binance sun ba da dama cewa mutum in yana so zai iya converting ɗin wannan abin da ya rage masa zuwa BNB. Za ku ga cewa wani yana da su da yawa da yawa sosai. Ya sai wannan coins ɗin, ya sai wannan coins, ya sai wannan coins, ko kuma ya sai wannan token, ko kuma ya sai wannan token. Duk dai ya tattara, to sun ɗan rarrabu, sun rarrabu. To mutum idan ya samu yayi wannan converting ɗin, ko dai babu yawa, wai ana cewa kogi ma bai ƙi daɗi ba. To mutum zai samu dai abin da ya samu, ko dai yake dai ya fi a ce mutum bai samu ɗin ba. To wannan bidiyo bayanin da yake ɗauke da shi kenan. Wannan shi ake kira da home, ma'ana shafin farko a Binance kamar wanda kowa ya sani. To nan daga ƙasa za mu shiga nan wallet ne, inda aka rubuta wallet ɗin nan. Gashi nan mun yi clicking, ya kawo mu nan gurin, ya kawo mu overview. To in ya kawo ka overview, sai ka danna spot. Ga shi nan an danna alamar spot, ma'ana za ka shiga spot wallet, tunda duk coins ɗin da kuma tokens ɗin suna spot wallet ne. Sai ka danna kawai ka shiga, duk zai kawo ka inda suke. To gashi nan ya kawo mu, muna jira ya gama processing ya buɗe mana su gaba ɗaya coins ko kuma tokens ɗin da suke cikin wallet ɗin tamu ta spot. Yawwa, to gashi nan ya gama a processing, ya buɗe mana. To kamar yadda kuke gani nan, gashi an saka dent. To a dent ga alamar naira na an sa, muna da ragowar dent na ₦5.30 da kobo 32. A bet nan shi ma gashi nan muna da na naira 64 da ɗigo 18. A BTT ma muna da na ₦1 da kobo 76. Ga win ma muna da shi, bai kai kwandala ba. Hot muna da na ₦3. A TRX wato Tron muna da ₦20. A FTM muna da ₦38. A Matic muna da naira 8. Ga MBL ma muna da shi, bai kai kwandala ba. 1 inch muna da ₦26. TKO muna da ₦8. To ga wannan na ƙasan nan, UNFI muna da ₦140. Ga ADA down muna da ₦5. BUSD muna da ₦1. Wannan CFX ɗin abin da muke da shi bai kai kwandala ba. AS Roma Fan token shi ma bai kai kwandala ba. To duk dai ga su nan. To idan kana so ka haɗe su wayannan 'yan canjin naka, duk da dai ƙanana ne, ka haɗe su a guri ɗaya kamar da su a BNB, to shine abin da damar da Binance ta bayar. Ko dai ba su da yawa, da a ce ka bar su haka kawai kana kallon su baka amfana da su ba, wanda ka ɗan haɗe su a BNB ɗin, duk sanda ka sai BNB to adadin BNB naka zai ƙaru, ko kuma idan ya tashi maka sai ka ga ya iya tashi kaɗan da ya samu wani abu, tunda shi BNB ɗin kusan yanzu dai yana cikin coin ɗin da yake ta tashi sosai sosai a Binance. Zai wahala ka ga wani coin da yake tashin kamar yadda shi BNB yake tashi a Binance. To shine wannan damar da aka bayar. Madadin ka bar su nan tsilla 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 tsilla, kai baka iya sai da su ba, kai kuma baka iya transfer ɗinsu ba, to sai kai converting ɗinsu me a zuwa BNB. Alal misali, idan kana da BNB na $50 ne, to ba mamaki in kai converting ɗin nan zai koma me $51 ko.
Ko dala 52 ko dala 53. To ko da ya ne dai ka samu ƙari, ya fi a ce baka yi converting ɗin ba. To yanzu gashi daga nan sama an saka "Convert small asset to BNB". To kawai nan za mu danna shi, mun danna. Yanzu gashi nan yana loading. To gashi ya kawo mu shafin, an sa "Convert to BNB". Nan gashi an saka name, shine duk sunayen coins da kuma tokens ɗin da muke da su, wanda su ne a small asset ɗin, wato ƙananan canjin da muke da su, kuma su ne za mu yi converting ɗin. Duk ga su nan. Kuma an saka available balance ɗin a duk gashi nan za ku iya gani. Gashi daga nan kuma an sa approximate BNB value. To duk gashi nan shi ma zai. To a nan mutum yana da damar misali ya yi zaɓe su ɗaya bayan ɗaya. Inda aka saka name ɗin nan, gashi an yi alamar a good haka. Kana so duk wanda ka danna, gashi nan zai yellow, sai kai convert ɗin. Amma mafi hanya, gashi nan za ka danna na biyu, za ka danna na uku, ga wani, ga BTT nan, BUSD, CFX, DENT, FTM, HOT, Matic, MBL, TKO, TRX, ga wannan, ga BET, ga WIN. To duk mun danna su kenan ɗaya bayan ɗaya kenan. Alal misali, daga 1 each zuwa ADA down zuwa ASR zuwa BTT, BUSD, CFX, har zuwa na ƙarshe wato WIN. To wannan mun yi su ɗaya bayan ɗaya kenan. Amma ga wanda yake so zai iya ga nan ƙasa an saka alamar mai all. Kawai in ka danna wannan all ɗin, to duk za ka yi, zai maka selecting ɗinsu gaba ɗaya. Kawai sai ka danna ainihin idan suka fito wannan duk yellow nan, alamar yellow ta sa good good akan kusa da kowanne. To sai ka zo nan inda aka saka wannan convert ɗin, kawai sai ka danna convert. Abinda muke da shi na gaba ɗaya coins ɗin shine guda mai 16. Gashi an saka "You have selected 16 coins". Nan kuma an saka "You will get 0.00131729 BNB". To kawai sai mu danna convert. To gashi nan, nan an saka confirm order, an saka "You will get again dai 0.0131729 BNB approximate BNB value". Shi wannan idan aka approximation, misali aka ce a jimilla alal takadiri ko aka yi kiyasi, ga shi daraja wannan BNB din da za mu samu muka wannan converting din. Shi kuma wannan ga fee ɗin don abin da za su caja. To kawai sai ka danna confirm. Gashi nan da yellow nan, gashi nan ya processing. To gashi na sa success. To duk an yi converting din wannan small asset zuwa BNB kenan. To gashi nan alamar cewa ya yi. Gashi an ce "There is no convertible currency". To babu wani kuma a currency din da ya rage mana wanda za mu yi a converting, sai dai idan nan gaba, alal misali, mun sayo su sun ƙara taruwa, sai kuma a zo a ƙara yin a converting din. To wannan dai shine yadda ake yin converting din a small asset to BNB a Binance. Shi amfani wannan, kamar yadda muka gaya muku, an ce wai kogi bai fi daɗi ba. Ko dai da a ce abun ba shi da yawa, amma alal misali idan kana da BNB na dala 50 ne, zai iya komawa dala 51. Idan kana da na dala 100 ne, zai iya komawa dala 101. Idan kana da na 150 ne, zai iya komawa 151. In 200 ne, zai iya komawa 201. Ko yaya wannan a dalar ta ƙaru a kan abin da kake da shi na BNB, to ka ga dai ka amfana. To wannan shine alfanun wannan abu. Wanda wannan ne zuwan su na farko cikin wannan tasha ta Sharifawa Tech, yana da muhimmanci su danna subscribe kuma su danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin videos da zarar an ɗora. Kuma idan akwai wanda yake bai gane wani abu ba, yana iya yin magana ya yi comment.